Soyayya ta ya zan barke mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa ta, rayuwa ta.
Kai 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 kai, kar ka zauna cikin datti mana.
Datti kuma? Ni ai ban ga wanda ta a gidan ba.
Kwanan ka nawa ba kai shara ba?
Ba wani daɗewa ne ba. Ba fa zai wuce kwana 3 zuwa 4 ba. Kuma kin gani kaɗai ne a gidan. Ya gidan ai ba da ta zai ba.
Ku fa maza haka halin ku yake. Kwata kwata ba kwa son yin shara.
Haka ne, ya bar da ke da abinki farin ciki na. Ta ya zan iya gyara gida bayan hankali na ba a kwance yake ba?
Allah sarki farin ciki na. Mu kwantar da hankalinka, tunda na dawo zan yi maka komai.
Eh, gaskiya ne. To Allah ya miki albarka. Bari in ƙarasa miki da shi ciki.
To ai gaskiya na faɗa maka. Ka yi kyau sosai. Bari in fesa maka turare.
Allah ko?
Yayi mana.
Hello? Alhamdulillah. To ta ganan zuwa.
Me yake faruwa?
Rafiq ne ya kira ni. Wani dira ta dawo ɗakinta.
Alhamdulillah. Yanzu can zaka je kenan?
Eh. Amma zan biya can daga nan sai in wuce ofis.
To. Ubangiji Allah ya dawo min da kai lafiya kamar yadda ya kai min kai lafiya.
Shikenan muryata.